Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Maryam, ba kanan labarai.
To Sarfilu, a mako na uku a watan Janairu 'yan jam'iyyar Republican za su samu cikakken iko da gwamnatin Amurka. Ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi Isra'ila da aikata laifuffukan yaƙi da na cin zarafin bil'adama a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas a Gaza. Sojojin Rasha sun ba da rahoton ƙwace wani gari a gabashin Ukraine a jiya Alhamis, yayin da kuma dakaran na Rasha ke kusanta garin Kurakhove.
Kanin labaran kenan aka saurara. Gwamnatin Najeriya ta ce tana buƙatar 'yan kasuwa su zuba hannun jari har na dala Amurka biliyan 10 kafin a shawo kan ɗauke wutar lantarki a ƙasar.
In har ana buƙatar dala biliyan 10, me zai hana gwamnatin tarayya ta sa dala biliyan 10 don mu samu wutar lantarkin? Ai abin kunya ne.
Haka kuma za a ji cewa ƙungiyar kamfanoni ta Najeriya MAN ta bayyana cewa tana fuskantar ƙalubalen durƙushewa, lamarin da masana ke cewa.
A duk ƙasar da ta tsinci kanta a irin wannan halin, ina tabbatar miki da cewar idan ba a yi hankali ba sai an yi haɗuwar butan ɗan tasha. Wato bi ma'ana uwa kwance ɗa kwance.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma tafi da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma nasihar Juma'a da za mu ji daga malamai. Amma yanzu sai a gyara zama sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A mako na uku a watan Janairu 'yan jam'iyyar Republican za su samu cikakken iko da gwamnatin Amurka idan aka rantsar da zababben shugaba Donald Trump, sannan kuma jam'iyyar ce ke da rinjaye a majalisun dattawa da ta wakilai, inda sakamakon kuri'un da aka kaɗa a makare wanda aka fidda ranar Laraba ya ba su wannan damar. Za a rantsar da Trump a matsayin shugaban ƙasar Amurka na 47 a ranar 20 ga watan Janairu, makonni 2 bayan da sabuwar majalisar tarayyar ƙasar ta fara aiki. Trump mai shekaru 78 ya yi yaƙin neman zaɓe akan wasu manyan manufofi da 'yan Democrat ba za su iya dakatar da su ba, sai dai idan sun samu goyon bayan wasu tsirarin 'yan Republican a majalisar akan duk wani ƙuduri, ta yadda yin hakan zai kawo cikas ga rinjayen da jam'iyyar ke da shi a majalisun biyu, ko da yake rinjayen ba mai yawa ba ne. 'Yan Republican za su samu kujeru 53, 'yan Democrat kuma 47 a majalisar dattawa. Ga kuma kuri'ar raba gaddama ta mataimakin shugaban kasa mai jiran gado JD Vance, ko da an yi kunnen doki wajen kada kuri'a akan wani kuduri tsakanin jam'iyyun. Ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi Isra'ila da aikata laifuffukan yaƙi da na cin zarafin bil'adama a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas a Gaza, zargin da Isra'ila ta yi watsi da shi. Rahoton ya ce Isra'ila, wadda ta sha sa farar hula yin gudun hijira da sauya matsuguni, tana aikata laifin yaƙi na tilastawa mutane canza wurin zama, kuma waɗannan matakan sun je daidai da abin da ake kira laifin kawar da wata ƙabila a yankunan da Falasɗinawa ba za su iya komawa ba. Rahoton ya ce ƙungiyar Human Rights Watch ta gano cewa an haddasa gudun hijirar dole sosai, sannan hujjoji sun nuna cewa matakin wani shiryayyen abu ne kuma yana zaman wani ɓangare na manufofin gwamnati. Irin waɗannan matakan su ma sun zama laifuffukan cin zarafin bil'adama. A martanin da ta mayar, Isra'ila ta zargi ƙungiyar Human Rights da yin amfani da kalamai marasa tushe waɗanda babu ƙamshin gaskiya a cikinsu. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce karya laggon ƙungiyar Hamas shine babban burin Isra'ila, ba al'ummar Gaza ba. Sojojin Rasha sun ba da rahoton ƙwace wani gari a gabashin Ukraine a jiya Alhamis, yayin da kuma dakarun na Rasha ke kusantar garin Kurakhove. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojin sun ƙwace garin Voznesenka da ke yankin Donetsk. Garin dai na da yawan jama'a kusan 20,000 kafin a fara yaƙin a shekarar 2022, a cewar kamfanin dillancin labaran AFP. Rasha kuma ta ba da rahoton lalata wasu filayen jiragen sama da cibiyoyin makamashi na Ukraine tare da harbo jiragen sama marasa matuki guda 78, a cewar kamfanin dillancin labaran RIA. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
In an jima kaɗan Maryam za ta sake da labarai. Kafin nan, ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce Najeriya tana buƙatar 'yan kasuwa su zuba hannun jari har na dala Amurka biliyan 10 kafin a shawo kan rashin wutar lantarki a ƙasar. Sai dai ƙwararru a fannin tattalin arziki sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan batun samar da wutar lantarki mai ɗorewa a ƙasar. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce fannoni da yawa na bukatan kuɗaɗe, saboda haka gwamnati ba za ta iya samarwa ƙasar wadataccen wuta ita kaɗai ba, sai ta samu taimako wajen haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu don inganta fannin wutar lantarki. Adebayo ya ce wajibi ne a samu musayar ra'ayi tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke mu'amala da harkar makamashi idan ana so a samu mafita. A lokacin da yake mayar da martani kan batun samar da dalar Amurka biliyan 10, ƙwararre a fannin tattalin arziki Shu'aibu Idris Mikati ya ce 'yan siyasa sun yi wa ƙasar asara da dama a wannan fannin.
Idan kika dubi kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta kashe daga lokacin shugaban ƙasa Obasanjo zuwa yanzu, ba a narka kuɗi da yawa ba, an kashe kuɗi ya kai dala biliyan 40 zuwa 50. To yanzu yana nufin wa'incan kuɗaɗen da aka kashe an yi hasaran su, kuma an yi hasaran su kenan shi kenan in wasu ne sun yi sama da faɗin sun ci banza. Kuma to in har ana buƙatan dala biliyan 10, me zai hana gwamnatin tarayya ta sa dala biliyan 10 don mu samu wutar lantarkin? Ai abin kunya ne a ce yadda ƙasar Najeriya take waya har yau har gobe makamashi ko wutar lantarkin da muke tanada a ƙasar nan bai wuce megawatt wato ƙarfin 15,000 ba. An kawo mana salo kala-kala.
Shi ma masanin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa Yusha'u Aliyu ya ce dole ne a duba bunƙasar yawan al'umma da ci gabansu kafin a fara batun samar da wutar lantarki, musamman ma a shiyar arewa.
Duk da wannan kuɗi da aka kashe daga 1999 zuwa 2007 bai samar da wutar da ta wuce megawatt 5,000 ba wacce ƙasan take da tsananin buƙatarsa. Saboda haka ni a tunanina wannan muradi da ake da shi na zuba jari a kashin farko ne fa ake buƙatan dala biliyan 10 daga 2024 nan zuwa 2060. Idan kana so ka fahimci irin amfanin wutar lantarki, sai ka kalli al'amuran ci gaban ɗan adam da ya hada da iliminsa da abincinsa, sannan kuma da bunƙasan tattalin arzikinsa. Ba yanda za a yi a cimma wannan in ba da tabbatacciyar wanzajjiyan wutar lantarki a faɗin Najeriya ba.
Amma ga Hajiya Fatima Abubakar, ta ce tana magana ne a matsayinta na 'yar ƙasa, kuma ta fi ganin sauya halayenmu ne zai kawo mana samun wutar lantarki ingantacce.
Ya kamata mu cire son zuciya, mu cire kwaɗayi, a yi wa Najeriya aiki wanda al'umma za su amfana. Ko dala biliyan 50 ne idan aka saka aka zuba jari, yaushe wane ne zai zo ya ba da lissafin yadda aka kashe kuɗin? To ya kamata a ce mu fara daga abin da muke da shi. Idan muka taɓaka wato wannan masana'antar, daga baya ko biliyan 1000 ne, ai hannun jarin zai zo.
Ministan makamashi Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin tarayya ta dukufa wajen ganin an kawo sauyi a fannin samar da wutar lantarki da zai haifar da haɓaka tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Maryam tare da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ana amfani da motoci masu sulke da ake kira APC a taƙaice, waɗanda aka sanya wa fasahar ƙasar Faransa da aka ƙera a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a yaƙin basasar Sudan, lamarin da ake ganin ya saɓawa takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya wa ƙasar. A wani rahoto da ta fitar a jiya Alhamis, Ƙungiyar Amnesty ta ce a watan Yulin da ya gabata ne ta fara lura da kasancewar motoci masu sulke a Sudan, yayin da wani bincike ya nuna abin da ƙungiyar ta bayyana a matsayin ci gaba da kwararowar makamai a cikin ƙasar daga ƙasashe da dama, ciki har da China, Rasha, Serbia, Turkiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Yemen. Motocin na yaƙi na daga cikin makamai da kayayyakin da a wasu lokutan ake kaiwa yankin Darfur, inda ake gwabza ƙazaman fada a yammacin Sudan.
A watan Afrilun shekarar 2023 ne dai rikici ya barke tsakanin sojojin Sudan da dakaran rundunar RSF bayan da dangantaka tsakanin shugaban rundunar sojojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da shugaban rundunar RSF Muhammad Hamdan Dagalo ta yi tsami. Hukumar lafiya ta WHO ta bayyana mayar da 'yan ƙasar Afghanistan ƙasarsu daga Pakistan da aka yi a kan dole a matsayin babban koma baya ga ƙoƙarin kawar da cutar shan inna ko polio, lamarin da ke taka rawa wajen sake ɓallar cutar a yankin. Pakistan da makwabciyarta Afghanistan su ne ƙasashe biyu da ke fama da cutar shan inna a yankin, inda Pakistan ɗin ta sanar da cewa mutane 49 sun kamu da cutar, 23 kuma a Afghanistan ya zuwa yanzu a bana.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Ƙungiyar kamfanoni a Najeriya MAN ta bayyana cewa tana fuskantar ƙalubalen durƙushewa. A cewar ƙungiyar, yanzu kayayyakin da mambobinta suke sarrafawa a ƙasar na zama musu kwantai. Abinda kuma masana ke ganin hakan babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar. Wakilin Rukayya Basha na ɗauke da wannan rahoton.
Ƙungiyar masana'antu a Najeriya MAN ta koka bisa yadda kuɗin gudanarwar kamfanonin ƙasar ya ƙaru da kaso 357.57, sai kuma koma baya na kaso 1.66 a cinikin kayan da suke sarrafawa. Ƙungiyar ta ce yanzu kayayyakin da suke sarrafawa na zamo musu kwantai saboda babu masaya, ganin cewa irin ƙarin farashin da suka yi wanda ya zamo musu tilas su yi shi sabida ƙarin farashin makamashin wutar lantarki da kaso 200 da gwamnatin tarayya ta yi, sai kuma karanci da kuma tsadar kuɗaɗen dalar Amurka, haɗi da ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya ya yi. Man ta ce a rubu'in farkon shekarar 2024 ta fuskanci kwantan kayayyaki da suka sarrafa da ya haura naira tiriliyan 1.24. Kazalika ƙungiyar ta masu masana'antu ta kirayi gwamnatin ƙasar da ta duba lamarin, domin ta haka ne masana'antu za su iya tsayawa da kafafunsu. Shin koya masana tattalin arziki ke ganin wannan ƙalubale da kamfanonin ƙasar ke fuskanta? Farfesa Husaini Usman Malami masani kuma malami ne a tsangai tattalin arziki da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo a jihar Sokoto.
Wannan matsala dole ce. Abubuwa biyu suke kawo ta. Na ɗaya, a su masu sayan kayayyakinsu, na biyu kuma na sashen gwamnati. A sashen masu sayan kayayyaki, idan suka ƙara kuɗi, su kuma yanzu mutane suna fama da matsaci na rashin kuɗi a hannunsu. Da haka za a waye gari ba za su sayi kayayyakin ba saboda tsada. Dan ba su saya ba kuma, ba maganan kamfani ya samu riba, tunda bai ma sayar da kayan da yake sarrafa ba, ballantana ma har a ce ya samu riba a ciki. Da haka dole ci gaban shi zai dakushe. Sashi na biyu shine gefen haraji da gwamnati take sa musu. Gwamnati ta ƙara haraji, misali na VAT, zaka ga zai shafi kowane item, kowane commodity da za a sayar. Idan ya karu, mutane ba za su sayi ba. Don haka sai a waye gari abin ga da Turanci suke ce ma depression, economy zai koma cikin depression. Za a samu dole abu yana komawa baya a hankali, tattalin arzikin ƙasa yana komawa baya, yana komawa baya. Ta idan ba a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka ba, to kusan komai da komai zai yi tsaye cir, babu wata motsi da za a yi, komai zai dagule ya lalace.
Hassan Sardauna ɗaya ne daga cikin masu sharhi kan lamuran yau da kullum, kuma na ganin wannan barazana da kamfanonin ƙasar ke fuskanta abu ne da ya kamata a ɗauki mataki tun wuri.
A duk ƙasar da ta tsinci kanta a irin wannan halin, a Rikaya, ina tabbatar miki da cewar idan ba a yi hankali ba sai an yi haɗuwar butan ɗan tasha. Wato bi ma'ana uwa kwance ɗa kwance, wanda ba ma fatan haka kuma ba ma addu'ar haka ya tabbata. Abin da yake akwai shine kawai gaskiyar lamari gwamnati ta shigo ta agaji al'umma, musamman in aka ce masana'antu suna samun koma ba irin wannan da a gurguje, wato da rapidly irin, to akwai hadari.
Masana dai na ganin sabbin tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin tarayya ta zo da shi ɗanyen itace ne mai wahalar lankwasa. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
To.
To a gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 60, sai kuma kilohaz 30 a matsakaicin zango. To a nan Washington ɗin agogonmu na cewa ƙarfe 12 da minti 15 na dare, yanzu kuma sai shirin
Manuniya.
Yadda da tsarin nan da ake so a fito da shi ba. Kuma mun gaya ma duka 'yan majalisar mu, idan an kawo a Senate ko a Reps, to kada su sa hannu.
Gwamna Dauda Lawal Daren jihar Zamfarawa kenan ke daddagewa kan matsayin gwamnonin arewacin Najeriya cewa dole ne sabuwar dokar harajin shugaban kasa Tinubun da ke gaban majalisa ta sha kaifi. Game da maganar matsalar tsananin tsamin tsaro a Najeriya kuwa, mahukunta ne ke ci gaba da ɗaukar zafi.
Gwamnati ta yi amfani da ofishin National Security Advisor da kowaye kuma waɗannan kayan na gwamnatin tarayya ya kasance a riƙa gadin ɗinsu.
A shekara ɗaya ya yi kaɗan injina da abubuwan da za mu kawo na fasaha zamani su shigo, amma suna kan hanya wanda za su daɗa inganta aikin tsaro ɗin insha Allah.
Ita kuwa majalisar wakilan tarayyar Najeriya cewa take dama shirin damin damman dukiyar da hanyoyin Najeriya ke neman laƙumewa sun fi ƙarfin rankata kafatanin abin da ake sakawa cikin kasafi.
Gabaki ɗaya kasafin kuɗin FEMA na bana naira biliyan 27 ne. Titunan Najeriya gabaki ɗayan su kilo 38,000, an yi musu kiyasin kuɗi akalla naira tiriliyan 70.
Waɗannan fa so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da kan zo muku duk safiyar Juma'a da zafi-zafi. Shiri na 195 cikin jerin shashiren Manuniyan da kan yi tata da tantance dukkanin tattaunawar da ka iya kawo haufi. Haufin kuma shine Gwamna Dauda Lawal Daren jihar Zamfarawa ya ce shi ba shi da shi akan cewa 'yan majalisa da suka fito daga arewacin Najeriya za su yi watsi da sabuwar dokar harajin da shugaba Tinubu ya kai saboda tana cike da korafi.
Na farko, mun yi magana kan tsaro, mun yi magana kan tattalin arzikin ƙasa, mun yi magana na irin kuncin rayuwa da al'ummar mu suke ciki, da almajirai, da rashin ilimi, da rashin kiwon lafiya da makamantansu. Abu ne wanda yake dukkan mu mun damu, wanda shine makasudin da yasa muka zauna yau muka faɗa mu kanmu gaskiya akan cewa dole a matsayinmu da Allah ya ba mu mu ga wani hanyoyi ne za mu bi don kama al'umma arewa sauƙin rayuwa. Magana haraji kuma, kamar yadda ka sani, dukkan mu gwamnoni, irin tsari da salon da ake so a shigo da shi, mun ce dukkan mu ba mu yadda ba. Dalili kuwa, idan har muka bari wannan abu yau, to mu ne muka cuci kanmu da kanmu. Saboda haka matsayin mu, mun yadda dukkan mu cewa ba mu yadda da tsarin nan da ake so a fito da shi ba. Kuma mun gaya ma duka 'yan majalisar mu akan cewa idan an kawo wannan takarda a Senate ko a Reps, to kada su sa hannu. Kuma na imani ba za su yi ba.
Game da yawan lalacewar wutar lantarki kuwa, dan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga jihar Kanawa, Honorable Sani Umar Bala ne ya kinkimi wani kudirin kwakule kullun kulumbotan lalacewar wutar lantarki ta hanyar dire dalla-dallan dalilai masu ƙarfi.
To a kan security ne, ko kuma in ce tsaro ga turakun wuta da suka zagaye Najeriya daga kudu zuwa arewa, daga yamma zuwa gabas. Kullum muna cikin incessant vandalism. Wuta ce mummuna da wacce take na da ƙarfin megawatt 330, amma haka mutanen nan suka je, dama guda biyu ne, suka kada ɗaya, suka sake kada ɗaya, sai kasance gaba ɗaya jihohin Najeriya da suke a arewa, in banda Abuja da maybe Lokoja, ƙarya yake ce ya ga wutan NEPA ta Najeriya. To shine sai muka gani motion ɗina da na zo da shi yau, wannan abubuwan nan ya kamata ƙasa ta zo ta san halin da take ciki akan vandalism ɗin nan na waɗannan turakun wuta. Sai muka ce gwamnati ta yi amfani da ofishin National Security Advisor, gwamnati ta yi amfani da 'yan sintiri na civil defense, ta yi amfani da DSS da kowaye kuma. Sannan a yi amfani da dagatanmu hakimai a tabbatar da cewa waɗannan kayan na gwamnatin tarayya, irin waɗannan da za su jefa ƙasa cikin masifa da bala'i, ya kasance a riƙa gadin ɗinsu. Sannan gwamnati ta sayi abubuwan monitoring irin waɗannan su drone ɗin nan, su riƙa ba da information on daily basis, tunda an san wajen da abin zai iya faruwa.
Mai yiwuwa kuma ganin irin gwaramar gwarman gwagwagwa da ake a kan tsananin tsamin tsaro a arewacin Najeriya ce ta sa manyan tsaffin sojojin Najeriya irin su Janar Halliru Ali Akilu mai Ritaya ke ganin kamata da ya yi shugabanni su buɗe wani sabon shafi.
Gaskiya abin kunya ne abin da ke faruwa a arewa yanzu. Kowa yana cikin takaici. Yau ba ka da dama idan a Kano kake ka tashi ka ce za ka ɗan batta. In a Kaduna kake ka ce za ka je Birnin Gwari. To haka duka yawanci state din. To alhamdulillah, abin ya damu kowa, ana ta kuka, ana kawo shawarwari. Don Allah da irin wannan zai kawo mana hanya da za a bi a samu. Su kuma mazajen daga, sojoji, police, civil defense, muna yi musu fata a samu shugabanni masu kirki, masu adalci, wanda za su tura su. Muna da sojoji din, muna da police din, amma wani lokaci akwai wani abu da babu shugabanci. Shugabanci yana da amfani ƙwarai. So muna yi musu addu'a, muna musu fata su zabura wannan abu a samu a kawo ƙarshen shi, insha Allah.
Sai dai kuma ministan tsaron tare Najeriya Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya ce maganar magance matsalar samun tsaro a Najeriya fa yanzu kowa na iya gani tana ci gaba da samun luɗufi.
Na daidai, kamar yadda kuke faɗi kuma kun san 'yan kwanakin nan ana samun sauƙi a matsalar tsaro, kuma ku shaida ne irin manya-manyan 'yan ta'adda da ake kashewa ɗan tsakanin nan. To wannan ya sa muka ce a zo a yi musu godiya. Shugaban ƙasa yana godiya da aikin da suke, kuma su ƙara ƙaimi, sannan mu daɗa zurfafa shawarwari na matsalolin da ke nan da kuma yadda za a ƙara gyara aikin, wanda za su taru su yi aiki tare da ƙasa da ruwa da sama, yadda za a haɗa kai a yi aiki tare ya zama yana tafiya daidai, yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro insha Allah.
A baya kun sha yin maganar cewa za ku yi amfani da fasahar zamani wajen ganin an yi wannan yaƙi na 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Shin ko rahotannin kashe wasu 'yan bindiga yana da alaƙa da fara yin amfani da waɗannan na'urori ne koko ba fara ba?
Eh, da wannan, amma shi kansa ɗin bai gama haɗuwa ba, saboda kasan shekara ɗaya ya yi kaɗan a irin injina da abubuwan da za mu kawo na fasaha zamani su shigo, amma suna kan hanya wanda za su daɗa inganta aikin tsaro ɗin insha Allah.
Shi kuwa shugaban kwamitin kula da hukumar gyare-gyaren hanyoyi a Nigeria na Masarjan tare Nigeria, Sanata Babangida Usaini, cewa yake sun kira shugabannin hukumar kula da hanyoyin ne don tabbatar da maganar lalacewar hanyoyin Nigeria sun bi kwakwafi.
Abin da yake mana bayani da abin da ya nuna mana ayyukan da zai yi, wato sai muka ga kamar lasa zuma ne ma a baki. Lasa zuma domin yawan bukatun da koke-koken da duka senators ɗin da muka zauna da su suka kawo, 'yan kwamiti kadai, banda waɗanda sauran al'umma suka yi koke wanda wakilansu sanatoci sun kawo wanda muka tara gabaki ɗaya. To abin da yake da shi a matsayin kuɗin da za su yi aikin bai kai abin da zai ɗau kashi fiye da 10% daga cikin 100 na bukatun da yake da su bana aikin da zai gyara. Wannan shine dalilin da yasa muka ce ba mu gamsu ba. Kamar yadda kullum nake magana, titunan nan wasu sun fi shekara 40 da yi. Shi kuma titi rai gare, idan lokacin mutuwa sai ya mutu, dole ya mutu, sai dai ka sake sabo. Wannan shine matsalar da muke da ita. Kuma kuɗin da muke sakawa wajen gyaran titunan nan gabaki ɗaya, bajet ɗin FEMA, kasafin kuɗin FEMA na bana naira biliyan 27 ne. Wannan ya haɗa da kuɗin aikin su na capital da kuma kuɗin albashi da overhead. Titunan Najeriya gabaki ɗayan su kilo 38,000, an yi musu kiyasin kuɗi akalla naira tiriliyan 70. Ta ina za ka ɗauki naira biliyan 20 ma ɗin da bakwai ka ɗauka gabaki ɗaya ka sa su a gyaran titi? Ina za su gyara maka titin kilomita 38,000 kuma wanda kuɗin sa ya kai naira tiriliyan 70?
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai da kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafa da manyan madafun iko a Najeriya cewa kwanakin da ake keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum, kwanan duniya babu wata alamar wakafi. Domin kuwa daga juma nan ma saura kwanaki 924 ne su yi sallamar sakin kujerun da a kansu ne dama suke ta faman da fifi. Kuma.